Mai saurare, barkamu da sake kasancewa ta cikin wannan littafi mai suna Shimfiɗar Aurena, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Gamu a babi na shida. Sunana Muhammad Ai Muhammad a sauke lefe da nake karanto mana shi sannu a hankali. Idan wannan ne farkon zuwanku tashar Rimi Online TV, ku danna subscribe da liking, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, mun kwana ne a daidai lokacin da Hajiya take lallabar Muhuja 'yarta kasancewarta gadon asibiti, kuma an gano ba komai ne ya tayar da wannan ciwon ba face kasancewar tashin fidar aure da mijinta Mujahid, inda ta bata magunguna har ma da na gargajiya, sannan ta ja hankalinta da ta kasance mai yawan yin tsarki da ruwan ɗumi. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Muhuja cikin haɗe rai ta kalli umman tata, "Yanzu momi, tafiya za ku yi ku bar ni a nan?" Tana faɗa dukkanin sassan jikinta na rawa. Shi kuwa Alhaji yana can yana danna horn, wadda yake shigowa ya karaɗe ko ina na sassan asibitin. Hatta Turawan da suke kai kawo sai da suka tsaya suka kalli wane ne mai danna wannan horn ɗin. Hajiya ta kalle ta ce, "Ki haƙuri, kin ji? Ina Allah yarda gobe da safe zan sake dawowa asibiti domin na ga lafiyar jikin naki." Wasu siraran hawaye ne suka biyo ta kan kumatun Muhuja masu zafin gaske. Ta sake kallon ummanta ta tamkar idan sun rabu ba za su sake haɗuwa ba. Hajiya ta dafa mata kafaɗarta ta ce, "Ina tare da ke a ko da yaushe wayarki ta kasance a kusa da ke." Abin da ya faru kenan a daidai lokacin da Muhuja ta yi wani tari kuma ta ji buɗewar ƙofa, kamar yadda kuka ji cikin littafin, abin da ya afku kenan. Daga waje kuwa Mujahid ne ke zirga-zirga tsakanin reception, wato gurin saukar baƙi, da kuma ɗakin shi inda aka sauke wato matar shi kenan Muhuja. Kyakkyawan matashi da kuma bazawarar da yake matuƙar ƙauna, wato Omi, soyayya ta sake haɓaka. Kowanne ya amshi furen ƙauna kuma suna sake kai wa juna hari. Martani ne ke fitowa amma na kalamai masu daɗin gaske. Kururuwarsu kan shiga ta kunnen ta kuma sake ratsa kwakwalwarsu ta bi sassan jikinsu, jini ya amsa cewa sun gamsu da juna. Abin da ke ran Ummi kenan a duk lokacin da ta yi arba da kyakkyawan matashi Anwar. Wayarta ta ɗauko ta danna kira, inda wayar ta amsa da "Switch off". Abin nufi tana nuna kamar wayar a kashe take. Amma saboda ƙarfin soyayya kunnanta bai ji wannan kalmar ba, ci gaba ta yi da kira. Hankalinta a tashe, idanunta ya kada ya yi ja. Babban burinta kawai kunnanta a buɗe ta ji muryar Anwar. Wow, ashe so haka yake, yayi mamaya gaba ɗaya ta kiɗime. A duk lokacin da ta kira wayar Anwar ba ta same shi ba, ta kan ji tamkar duniyar ba a nan take ba, ta yi mata zafi. Kwakwalwarta ta ɗau tururi, sannan kuma ta kasa zaune ta kasa tsaye. A yau ma abin da ya dugun zumawa Ummi rai kenan. Ta sake fitowa waje domin neman katin da za ta sa a ɗaya layin nata ta yi kira ko Allah zai sa ta dace. Anwar wayar shi ta shiga ta ji sansanyar muryar shi mai taushi, kuma su haɗu ta ji ƙamshin turaren da ke bugar mata hanci. To ma saurare, saboda yanayi na lokaci yau ya abin da za mu iya kawo muku kenan, sai ku bi mu a shiri na gaba inda za ku ji cikakken al'amarin. A madadin kamfanin Rimi Online TV da suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan littafi mai suna Shimfiɗar Aure Na, wanda fasihin marubuci ya ma ya wallafa shi. Kuna da damar tuntuɓar mu a lambar waya 070 34 53 55 78. Ni da na karanto sannu a hankali Muhammad Ai Muhammad a soke lefe nake cewa saduwar alkhairi.